Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 5. Suhaila ta sako riƙe da hannun Yasir yana zuba mata surutu. Ita kuwa sai murmushi take yi. Suhaila ta tsuguna a gaban Momi ta ce mata ta gama komai. Salma da ke chat a waya ta ɗauko kai sai ta kalli Suhailat. Nan take ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Nan ta ji tsanar Suhailat a zuciyarta. Momi ta ce, "Salma, kin ga mai aikin nawa?" Salma ta yi dariyar yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. "Ok, na ganta." Sai Suhaila ta tashi za ta tafi, Salma ta daka mata tsawa. "Don ubanki gidanku ba manya ne da ba za ki gaishe ni ba?" "Ki yi haƙuri anti, ina yini?" Salma ta balla mata rara. Ba ce min da gani so kuwa kawai. Suhaila ta wuce sim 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 zuwa ɗakin da Momi ta ware mata. Momi tana jin su bata tanka masa ba. Suhaila tana shiga ɗakin ta ta dafe ƙirjinta. Ta fara karanto addu'o'i saboda ta tsorata da Salma sosai. Ta zauna gefen katifa ta yi tagumi tana tunanin rayuwarta. Sai ga bai da gudu ya shigo. "Baby, zo mu je mu yi wasa." Sai ya kama mata hannu ya soma janta suka fito falo har zuwa harabar gidan. Ya wuce da ita wurin lambu wanda yake ta baya. Ko da suka isa Suhailat wurin ya yi matuƙar bata sha'awa. Haka ta samu guri ta zauna kan ciyawar da ke gun wanda ya sha gyara. Bai kuma ya shige ciki sai wasa yake da tsintsiyar da suke gurin. Ita kuma ta yi tagumi. Sai kalas take yi, iskar bishiyoyi suna kaɗa ta. Bayan kamar minti 15 Suhaila ta faɗa duniyar tunanin mahaifinta da irin tsananin kewarsa take ciki. Nan take ta ji wani ƙamshi mai sanyi yana ratsa ta, kuma shi ne ya dawo da ita duniyar tunanin da ta shiga. Ta yi sauri ta juya baya don ki ta ga me ke wannan ƙamshin. Tana juyawa ta yi ido huɗu da Safwan, sai ta yi saurin kau da kanta ta juyo. Ji ta duk ta takura, gashi ba hijab a jikinta, duk ta kasa natsuwa. Safwan ya ƙaraso kusa da ita ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Tunda ba za ki gaishe ni ba, to ni na ce ina yini, Suhailat." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi ta kuma sunkuyar da kanta ta amsa masa a sanyaye. Safwan ya murmushi ya matsa can kusa da Boy ya zauna a wata kujera. Suhailat ganin ya ɓata baya ta yi maza ta miƙe za ta bar gurin. Ji ta ya ce, "Ki kawo min ruwa yanzu." To, ta ce masa ta wuce da sauri. Ta shiga ta ƙofar kicin da ke baya. Dama da akwai ƙofa ta kicin ɗin wacce za ta fitar da kai farfajiyar gidan ta baya. Ta buɗe firij ta ɗauko table water sannan da glass cup ta fito ta wuce wurin lambar. Ta same shi a yadda ta bar shi ta kuma yi masa sallama. "Ga ruwan," ta ce tare da risinawa. Safwan ya amsa sallamar ba tare da ya ɗago ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Sai da ya minti 2 kafin ya ɗago kansa ya kalle ta. Ya amsa ruwan da kwaf ɗin sannan ya ce za ta iya tafiya. Suhailat ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya kana ta juya ta tafi. Bayan sallar azahar Suhailat tana taya Momi shirya abinci a kicin. Ta ɗauka ta wuce dining table ɗin ta shirya abincin sannan Momi ta zuba mata nata ta ce ta je ta ci. Sai ta wuce ɗaki ta zauna ta soma ci. Bayan ta gama ta fito ta je ta kwashe kayan da suka gama cin abincin da su ta wanke su. Ta gyara kicin ɗin sannan ta fito falo ta tadda Salma.
Ta gyara kicin ɗin sannan ta fito ta tadda Salma. Momi da Safwan suna hira, Boy kuma ya yi barci a kan kafet ɗin da ke tsakar ɗakin. Ta samu guri can gefe ta zauna a takure tana ji suna ta hirar su cikin nishaɗi. Ita kuma Suhaila ta hankalinta yana kan TV tana kallo. A haka har aka kira sallar la'asar. Suhaila ta tashi don ta je ta yi sallah, har ta idar ta dawo ta same su ba wanda ya motsa a cikinsu. Sai ma wani sabon hira suke yi. Sai dai ta tsugunna gaban Momi ta ce, "Akwai wani aikin da zan yi ne yanzu?" "A'a, babu Suhailat. Ina ga ki tafi gida ma. Ban da buƙatar komai yau, na samu 'yan hira." Sai ta ɗauko kuɗi ta bata 200. "Ga wannan ki kuɗin mota, amma ina so gobe ki zo da wuri dan za mu gyara gidan duka saboda Alhaji zai dawo jibi. Sannan ki gaya wa ummanki gobe in kin zo kwana za ki yi saboda asuba za mu shirya abincin tarbar Alhaji." "To Momi, insha Allah zan zo da wuri. Na gode, Allah ya ƙara buɗi." "Amin." Momi ta amsa cike da jin daɗin addu'arta. Salma ta kalle ta a wulaƙance ta ce, "Ke zan gaya miki, kar ki ƙara saka mana tsumma ki zo mana gida. Wallahi in ke ƙara zuwa haka sai na keta su banza ƙazama." "To anti." Sa'ada ta amsa mata cikin rawar jiki. Safwan ya miƙe yana gyara agogon hannunsa. "Momi, ni zan wuce masallaci. Daga nan zan biya wani guri. Salma, ki tabbatar kin shirya, ina zuwa sai mu wuce." "To a dawo lafiya," cewar Momi. Salma ta yatsa ne fuska, "To sai ka dawo."
Suhailat bayan ta bar gidan ta soma tafiya a ƙafa saboda ba mota. Haka har ta kai kan wani titi shiru ba abin hawa. Sai ta tsaya tana jira ko Allah zai cifo mata wani mai napep dan ta gaji. Tana tsaye sai ga wata mota ta zo ta tsaya a gabanta. Aka sauke gilas ɗin motar kan tana sunkuye. Ji ta yi an ce mata, "Suhailat, shigo na rage miki hanya." Ta dawo kai suka yi ido huɗu da Safwan, ta ci gabanta ya faɗi. Ta kau da kai gefe. "A'a, ka bar shi kawai, na gode." Safwan ya murmushi. "Ai ba roƙar ki na yi ba, cewa na yi ki shigo." Suhailat ta yi shiru jim na ɗan wani lokaci, sai ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Ta je ta zagaya ya buɗe mata ɗayan side ɗin gefensa ta ce, "Ni ba zan zauna a nan ba, ka buɗe min baya na zauna."
Safwan ya banza da ita, ganin shirin da ya yi mata ne ya sa ta zauna a gabansa ta kulle motar. Ya tada mota suka wuce, sai ya juya ya kalle ta. Ina ne unguwarku? Ba mu da nisa, nan Fulani Road ne. Daga haka duk suka yi shiru, ya ci gaba da tuƙinsa a hankali. Ita kuwa sai kallon hanya take tana raba ido. Duk da ta kasa sakin jiki a motar, amma ƙamshin da ke ciki yana sanya mata natsuwa a zuciya. Tana cikin nazari sai ta ga Safwan har ya wuce unguwarsu. Ta yi sauri ta kalle shi. Ai ka wuce unguwarmu, ka sauke ni a nan. Safwan ya guntun murmushi ya ci gaba da tuƙinsa. Ƙarshe ma saka karatu a rediyo motar ƙira'ar Sudais yana tashi a hankali. Sala ta raurau da ido kamar za ta yi kuka. Safwan sai da ya kai wani layi wanda ba mutane sosai sannan ya tsaya ya juyo kalle ta, ya kashe rediyo. Ya kira sunanta a hankali cikin sanyin murya. Kar ki yi min kuka, ba sace ki zan yi ba. Kawai dai ina so na yi miki wasu tambayoyi ne, da fatan za ki amsa min su. Ta juyo ta kalle shi fuska ɗaure ba walwala. Ta kau da kai ta ce, ina jin ka. Sala, za ki iya tuna kwanaki wani mutumi da ya kusa buge ki ya fito har ya mare ki? Sala ta masa shiru bata ba shi amsa ba. Magana nake kin yi shiru, ni ban tuna ba. Ya yi murmushi yana shafa sumarsa. Na san kin gane ni. Kila haushin marin da na yi miki ne yasa kika ce haka. Tambaya ta ta ƙarshe, ina son na ji labarin rayuwarki ne. Ke wace ce? Sala ta kalle shi da mamaki ta ce, me za ka yi da labari na? A wannan bai shafe ka ba, kuma ba hurumin ka ba ne, kawai ni ka sauke ni in tafi gida, yamma ta yi. Safwan ya shiru na ɗan wasu lokaci. Oke, ba matsala. Ya faɗa yana ɗage kafaɗa, ya tada mota suka ci gaba da tafiya. Mintuna kaɗan ya zo layin sai ya tsaya, ta buɗe motar ta sauka ta yi masa godiya. Bai tanka mata ba kuma bai tafi ba, sai da ya ɗauki lokaci kafin ya tada motar ya wuce. Sa'ada ta isa gida ta tadda Umma bata nan, ta ɗiba ruwa ta je ta bayi ta watsa. Ta fito ta shige ɗaki ta canza kaya, ta shafa mai, dama ita kwalliya bai dame ta ba, don ko bata yi kwalliya ba tana kyau. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa Salma ta tsane ta. Ta shirya tsaf ta wuce gidan mai anguwa gurin ƙawarta, ta gaida mutanen gidan, suka shige ɗakin Farida suna hirar su na yara. Sai gab da magariba Sale ta dawo gida ta samu Umma ta dawo. Ta gaishe ta ta ce, Umma, Alhaji na ya ce gobe yana so in naje zan kwana, sai jibi zan dawo. Shikenan, ai ba damuwa, sai ki kwana. Ni dai buri na mu samu kuɗi sosai. Salat, ki yi ƙoƙari ki samo masu ɗan kauri. Ya kamata ma na koyar da ke yadda ake jan hankalin namiji ta yadda zai ta sakin miki aljihu da yawa. Kuma ina so in mun samu kuɗi mai kauri na je na amso miki maganin farin jini a gurin wani malam da Lami ta sanar da ni. Salat ta murmushi ta bar gurin ba tare da ta ce komai ba. Cikin dare Salat ta kasa rantsawa, tunanin Safwan ya cika mata zuciya. Ko me yasa yake son shiga rayuwarta? Me yasa yake son jin labarinta? Wannan abubuwan su ne suka saka ta cikin tunani. Tashi ta ɗauro alwala ta gabatar da nafila. Bayan ta idar da sallar, a nan bacci ya ɗauke ta da carbi a hannunta. Ɓangaren Safwan, yawan tunanin da yake na Sala ta fara damunsa. Ko da ya isa gida, Momi ɗaukar Salma yayi suka wuce gida. Cikin dare daga shi har Salma ba mai walwala a cikinsu. Kowanne a ɗakin sai ya kwanta. Salma na tunanin maganar da suka yi da Momi dan abin ya sha ƙarfin ƙwaƙwalwarta. A haka bacci ya kwashe ta, shi kuma Safwan yana tunanin Sailat da yadda suka rabu ɗazun. Burinsa yana son ya san wace ce ita, da yana son ya shiga rayuwarta. Haka nan yake jin tausayinta a ransa. Ya ɗau alwashin zai saki jiki da ita su saba ta yanda zai waye ta sosai. Washe gari Sala ta yi sammako misalin ƙarfe 7 na safiya. Ta yi wa Umma sallama ta tafi gidan aikinta. Ta shiga falon da sallama ta ga ba kowa a ciki. Sai ta wuce ta fara aikinta. Kafin ƙarfe 9 Sala ta gama gyare-gyarenta. Ta tsaya a falon ta ƙare masa kallo, ta ga gyaran ya yi mata kyau. Sai ta samu gefe ta zauna tana jiran fitowar Momi. Bayan Momi ta sauko ta zauna tana cewa, Sahalat, har kin iso? I Momi, tun 7 na zo, duk na gyara ko ina. Ki shiga ki duba ko gyaran ya yi kyau. To Sahalat, bari na duba na gani. Sai ta miƙe ta shiga zaga falon tana ganin komai fes. Ako kin yi ƙoƙari. Yanzu ki haura sama, shi ma ki gyara da kyau. Ni za ni kasuwa. In na dawo sai mu shiga ɗakin Alhaji da sauran ɗakin mu gyara ko? To Momi, sai kin dawo. Yawwa, in Salma ta zo ki ce ta jira ni na shiga kasuwa. To a dawo lafiya. Cewar Sahilat. Momi na fita ta wuce sama ta soma aikin ta a tsanake, amma ruhinta ya tafi ga tunanin Safwan. Ɓangaren Safwan kuwa, dama Momi ta ce masa ya zo da Salma gida dan tana so su kwana saboda ta taya ta aikin abincin tarbar Alhaji. Salma ta fito daga ɗakin ta shirya, sannan shi ma boy ta shirya shi a cikin uniform ɗin makarantar boko. Boy, wuce dining ka zauna, bari na kira abbanka. Sai wuce, ita kuma ta nufi ɗakin Safwan. Ta same shi ya gama shirya, agogo yake makalawa a hannunsa. Ta shigo tana gaishe shi cikin kulawa. Ga breakfast ɗin mu can na gama haɗawa, kai muke jira. Ok, ba damuwa, mu je, ai na gama shirin. Suka fito tare da zama dining ta zuba wa kowa nashi suka hau ci. A yau ma Safwan a ƙofar a lomar farko ya ji gabansa ya faɗi. Sai ya salati a zuciyarsa ya ci gaba da cin abincinsa. Kaɗan ya tsakura ya nuna alamar ya ƙoshi. Salma ta kalle shi.
Abban Yasir, ba dai ka ƙoshi ba? Yes, na ji ne, I'm okay. Ku gama sai mu wuce. Ya magana yana miƙewa ya bar wurin ya je ya zauna a kushin. Bayan mintuna kamar 15 Salma ta miƙe ta kwashe kayan da suka karya ta kai kicin, sannan ta fito ta je ɗaki ta ɗauko akwatinta wanda ta zuba kayan su nata da na boy. Tana fitowa Safwan ya kalle ta yana marmashi. Ke malama, ina za ki da akwati haka sai ka ce wacce za ta yi satin? Diya, ai ka san sai mun yi week a can. Daddy ne fa zai dawo. Shikenan, mu tafi. Suka isa bakin motarsa ya buɗe mata boot ta saka akwatin, sannan suka shiga mota. Boy ya zauna a baya, Salma a gefen direba, inda shi kuma Safwan ya zauna a mazaunin direba. Mai gadi ya buɗe masu gate suka wuce. Sai da suka fara sauke boy a makaranta kafin suka wuce gidan momi. Bayan sai isa Salma ta buɗe boot ta ɗauki akwatinta, sannan ta wuce ta shiga cikin falo. Ta ga ba kowa. Sai ta samu guri ta zauna. Safwan yana ce mata, "Kin zauna kuma? Ki haura sama mana ki kira min momi mu gaisa. Zan wuce gurin aiki." Salma ta miƙe cikin sauri ta haura sama. Tana shiga ɗakin momi ta ga Suhailat na yi mata gyaran gado. Ita kuma ta yi sauri ta juyo a tunaninta ko momi ce ta dawo. Sai ta ga Salma ce, nan take cikin ta ya ɗori ruwa. Ta ce cikin sanyin murya, "Ina kwana, anti?"
Salma ta harare ta sannan ta kalle ta tun daga ƙasa har sama ta murtuke fuska. "Don ubanki zo na." Salar jikinta na ɓari ta isa gabanta ta tsugunna. Salma ta fisgo ta. "Shegiya, ba na ce kar ki ƙara saka mana tsumma ki zo gidan nan ba?" Ta fara dukanta tana yaga mata kaya. Salar ganin ba maceci sai Allah ta ruga a guje. Salma na bin ta har suka sako ƙasa. Safwan a tsorace ya miƙe yana bin Salar da kallo. Sai kuka take tana kama jikinta saboda Salma duk ta yaga mata riga. Ƙirjinta a waje. Salma ta ƙara tunkaro ta don ta ci gaba da dukanta. Salma ta ruga da gudu wurin ƙofar fita. Safwan ne ya je daka wa Salma tsawa. "Ke, baki da hankali ne da za ki kama ta da duka kamar kin sami yarki? Me ta miki da ta cancanci duka ne?" Salma ta harare shi tare da jan guntun tsaki. "Safwan, ba ruwanka, ka ja bakinka kai shiru. A jiya sai da na yi warning ɗinki kar ki ƙara saka tsamma ki zo mana gida. Don haka yau sai na tuɓe miki kayan nan na jikinki." Safwan ya kuma daka mata tsawa. "Za ki min shiru a nan ko sai na ɓalla ki, mutuniyar banza kawai? Ki har kina da gidan da za ki taƙama da shi, mara tunani kawai. Da yau kar ki ƙara dukanta don ba baiwa ba ce ba ita ma. Mutum ce kamar kowa. Sannan ba ke ce kika ɗauke ta aiki ba, balle ki ce za ki hukunta ta." Salma ta fashe da gigitaccen kuka akan maganganun da Safwan ya yi mata. Cikin kuka ta ce, "Ba sai ka yi min gori ba, na san dama nan ba gidan ubana ba ne. Sanadin momi ya sa na zauna a gidanku, yau ka nuna min iyakata. Bari momi ta zo ta nuna min gidan nawa mahaifin. Ke kika san miye gori dan na fi ƙarfi na yi shi. Kuma dukiyar mahaifina ban ɗauke shi komai ba, ni ma fata nake Allah ya bani nawa. Wato ina faɗa kina faɗa, mara tarbiyya, ɓace min da ganin shashasha." Salma ta haura sama da gudu tana kuka da ƙunji. Safwan ya kai kallonsa ga Salat, "Ke kuma so kuwa. Kin saki jiki sai dukan ki take kamar wata uwarki. Da yau ina so ke ma ki nuna mata kina da yanci. Ke ba ita kaɗai ba ma, duk wanda ya nemi cin mutuncinki ki bar shi. Kar ki bar shi, ki nuna kina da daraja. Maza je ki canza kaya." Sallah ta wuce tana faɗa ki jiki a sanyaye. Ita ba dukan da Salma ta yi mata yake damanta ba, face faɗan da Safwan ya yi wa Salma. Ta san cewa ƙarshen zamanta ya zo a gidan nan. Ina zan sa kaina? Waye zai taimake ni kuɓutar da ni daga mummunar sana'ar da momi take son jefa ni? Ta yi maganar zuci tana share guntun hawayenta. Allah kai ne kaɗai gata na. Allah ka shiga lamarina. Ta ce a fili tana mai gyara kwanciya bisa katifarta tare da sauke na nauyin ajiyar zuciya.
Allah kai ne kaɗai gata na, Allah ka shiga lamarina. Ta ce a fili tana mai gyara kwanciya bisa katifarta tare da sauke na nauyin ajiyar zuciya. Safwan ya ci gaba da zama a falon shi kaɗai, ya ki tafiya har sai ya jira dawowar momi. Ba a jima ba sosai ba sai ga momi ta dawo, ta shiga falo ta samu Safwan ya tashi ya karɓi kayan hannunta. Ya aje a gefe ya gaishe ta, sannan ya ɗaura da cewa, "Tun ɗazu muka zo shine na ce bari na jira ki ki dawo mu gaisa sai na wuce." Allah sarki, na saka kayan latti, tashi ka tafi abinka. Safwan ya rusuna ya mata sallama ya wuce. Momi ta haura sama ta shiga ɗakinta sai ta samu Salma tana kuka. "Ke lafiya, me ya faru?" Salma cikin kuka ta labarta mata abin da ya faru. "Ai har kin sa na ji tsoro, na ɗauka asirinmu ne ya tono. Momi, ki gaya min waye mahaifina? Kin ga wa Safwan ya mun gori." Momi ta murmushin takaici. "Ai ga irin tana. Salma, ki ci gaba da zama namiji na saka ki kuka. Ki tashi ki zauna ki share hawayen ki mi magana." Salma ta miƙe ta yadda momi ta umarce ta. "Ki bani hankalinki na. Kullum bayanin da nake maki kenan akan mahaifinki ya ɓace ne, amma kin kasa yarda da ni. Ba a san inda yake ba, don haka ki daina kuka. Tunda kina da ni, me zai dame ki? Sannan ki ƙara haƙuri da duk abin da Safwan zai miki. Ki shanye har burin ya cika.
Nan da wasu 'yan kwanaki, daga shi har mahaifinsa suna tafin hannuna. Da na gama tatsar abin da nake so, zan gama da su. Kin ga sai ki fataka da dukiya, ki taka wanda kike so, sannan ki cire idonki akan Suhailat. Ki daina kula ta tunda dama haka yake so. Mu ƙara musu lokaci kafin burinmu ya cika. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.